Matarsa nonon ta yafi yadda yake, dan wani namijin bukatarsa a jikin matarsa ya ga wannan wajen, wani kuma fuska yake buƙata ya gani, wani kuma jikinta yake so ya gani. Ala'ayi halin, idan nono ne yake ɗauke masa hankali, yana so kuma ya maintaining kar ta sha maganin turawa, dan maganin turawa, Dr. Robin Hood a cikin Discovery Channel ana wani program da shi yana bayanin asalin magungunan da ake sha na pumping ɗin nono yana causing ɗin kansa. Hanyar da za a bi shine za ta samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Za ta samu ɗanyen shinkafa, za ta samu kuma asalin alkama, za ta samu garin hulba, za ta samu garin habba, sai ta haɗa su waje ɗaya. In ta haɗa su waje ɗaya sai su zama gari. Sai ta samu ayaba, shine ake ce masa almauz da larabci. In ta samu ayaba sai ta busar da shi, ta niƙa shi, sai ta haɗa garin gaba ɗaya waje ɗaya. Sai ta samu gyaɗa, ana ce mata fulis sudani, amma mu dai a Bauchi fassara mafi rinjaye da aka fassara ta ana ce mata gyaɗa mai bargo. Ban san nan garin ko abin da ake ce mata ba. Gyaɗa mai bargo. Ha? Ya yi take?
Ba wanda yake da baki
Gyaɗa ce, babban gyaɗa. In an soya ta ba ta da daɗi in kana ci, mai ya mata yawa. Me sunanta a nan Lagos? Ha? A akwai wanda na ji a makaranta mata sun ce mun sunanta Kampala a Lagos. Eh, sun ce ana ce mata Kampala. Almuhim, muna so ne a fahimce ta yadda za su yi amfani da ita. Ha? ‘Ya'yan shi ne gyaɗa mai bargo? A'a, ba ka tare da mu. Gyaɗa ce sosai, gyaɗa babbar gyaɗa wanda in aka ɓare ta, in aka dafa, in aka soya ta ba ta da daɗi, mai ya mata yawa. Ha? Jikinta kaman jikin maciji. Ok, babu ita arewa? Yawwa, ƙwaya biyu ce, ƙwaya biyu ce. An fahimta? An gane? To wannan gyaɗan ita buƙatar da ake da ita ɗaya ne. Su matan sun san yadda ake sarrafa kunun gyaɗa. To wannan ɗanyar gyaɗan ake so a daka a zuba ta a ruwa. Sannan kuma ana so su samo aya, su sarrafa ayan yadda suke sarrafa shi yadda suke kunun aya. Sai su haɗa wannan ruwan gyaɗan da wannan ruwan ayan, shine zai zama asalin sanwa na dafa wancan garin a matsayin kunu. Idan suka dafa shi ya dahu, sai ka ɗauki nauyin saya mata madara, gari da ruwa duk zai yi. Amma in ana so ya mata amfani ya kashe cutar da ke jikinta, a zuba zuma. In ta sha shi da safe ba za ta ci abinci ba sai bayan awa, haka da daddare. Sai dai in mace bata da miji kar ta idan yana ƙara wa mata sha'awa kuma yana ƙara musu yawan nono. Amma suka ce in tana so nonontan kafin ta yaye ɗanta, don akwai matan da in ta yaye ɗa nonon yakan dawo kamar slippers. To wannan lokacin da take shayar da shi za ta ɗaga shi daga nono na sati 2, za ta fara shan wannan, kuma za ta nemo rigar nono mai nauyi ko kuma in ce mai ƙarfi wanda zai matsa nonon, ta dinga sha har lokacin da za ta cire yaron a nono ta ci gaba da sha. To wannan nonon ba zai lalacewar da za ta yi kaman in ba ta shansa ba. An gane ko? Haka shi ma namiji zai iya taya ta sha, amma sharaɗi sai in matan su biyu ne, saboda zai iya samun matsala na ciwon mara a wasu lokuta. Saboda kasancewa yanayin lokaci, ina ganin sati na sama za mu karasa magungunan da ya kawo wannan. Dan dama alkawarinmu da ku, insha Allah ta'ala, nan asibiti ne na addini.